وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال: أخبرنا أبو نعيم الإسفرايني قال: أخبرنا أبو عوانة قال: حدثنا يوسف هو ابن مسلم قال: حدثنا حجاج عن ابن جريج عن عطاء قال: قالت عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى مخيلة.
Ba mamaki ba ne a ce kuma waɗanda suke tare da shi su ba su sani ba. Fa balagani alladhi sa'ala Umar an min amri ar-rih, ce sai labari ya ishe min, Abu Hurairah ce sai labari ya ishe min a tambayar da Umar yayi dangane da abin da ya shafi iska. Fastahfathtu rahilati, sai na zunguri abin hawa na yayi sauri kenan, hatta adraktu Umar, har naje inda Umar yake, na riske shi. Wa kuntu fi mu'akhkharin nas, da can ina baya ne. Wannan kuma tsarin tafiya ne da ake irin tafiya ta da ake yin ta da mutane, to ba haɗuwa ake yi gungu ɗaya a yi ta tafiya ba. In wani abu ya taso zai tarwatsa mutane, kuma ba za su san me ya to daga baya ba mai, sai ya zama wasu suna gaba, wasu suna tsakiya masu yawa, wasu suna can baya, wasu suna can ta gefe da gefen hanyar su suke bi. Sai in akwai wani abu da zai iya kawo musu hari, waɗanda suke gefe da gefen hanya sun sani. Kuma ko zama aka yi a wuri aka yada zango, in an tashi tafiya ko kuma ziyada zangon, ba kowa yake zama a wurin ba. Gungun matafiya sai su zauna a wurin, amma wasu sai su zauna daga baya, wasu su can, wasu su gefe da gefe, dan ya zama da an ba wa waɗannan mutanen kariya. In aka tashi kuma aka wuce, to ba kowa ne zai wuce ba. Akwai waɗanda za su biyo baya, sai mutane sun wuce sai su biyo baya, saboda wasu za su manta da wasu kayayyakinsu, wasu sai a ɗaɗɗauko. Irin abin da ya faru kenan da Nana Aisha. To ya ce ni ina can baya, ina bayan runduna ɗin ko ayarin tafiya. Wa qultu ya amiral mu'minin, sai na je na ce ya amiral mu'minin, ukhbirtu annaka sa'alta 'anir rih, an bani labari cewa kana tambaya dangane da iska. Wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, ni kuma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa. Umar bai ce da Abu Hurairah, kai to kai yaushe ka musulunta ne? Aiwa, haka wasu ke cewa ba, ya za a ce waɗannan hadisan Abu Hurairah ne ya rawaito shi, yaushe Abu Hurairah ya musulunta? So Abu Hurairah gashi ya zo yana sanar da Umar bin Khattab, wanda suka musulunta na farko farko, suka sha wahala da gwagwarmayar Makka, aka gama suka yi hijira suka koma Madina. Sannan a lokacin shekaru Abu Hurairah ya zo ya musulunta. Amma Abu Hurairah ya san wani abu a musulunci wanda Umar bin Khattab bai san shi ba. Gashi kuma Umar bin Khattab yana tambaya, shi bai ce ai mu ne musulunci, bayan da za a ce wani abu ba mu san shi ba, ko ya girman kan cewa ba zai ma tambaya ba. Da bai sani ba sai i tambaya, ya tambaya waɗanda yana kuma amirul mu'minina. Da ya tambaye ce, me kuka sani ne, wani labari ne ya zo muku dangane da iska? Zo ba su sani ba. Sai labari iske Abu Hurairah, sai ya zo yake gaya masa, yake cewa ni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ar-rihu min rauhillah, iska ɗin nan tana daga cikin huri ne na Ubangiji madaukakin sarki. Malamai da yawa sun fassara suka ce rahama, amma Ibn Qutayba ya ce shi ya saba yawancin waɗanda suka yi fassarar nan da cewa rahma, ya ce nafas ne, huri ne na Ubangiji madaukakin sarki. Ba laifi ba ne ta zo da waccan ma'ana din, kamar yadda shi malamin ya tafi a wannan littafi. Ta'ti bir rahma, tana zuwa wani lokacin da rahma, wa bil azabi, tana zuwa da azaba kuma. Fala tasubbuha, kada ku zage ta. Was'alullaha min khairiha, ku roki Allah madaukakin sarki alkhairin da take ɗauke da shi. Wa'udhu bihi min sharriha, ku nemi Allah ya tsare ku daga sharrin da yake cikin ta. Wa akhbarana Abu Sa'id Abdullah bin Ahmad al-Tahiri قال أخبرنا جدي عبد الصمد بن عبد الرحمن البزار قال أخبرنا أحمد بن زكريا العذافري قال أخبرنا إسحاق الدبري قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري بهذا الإسناد مثله. وأخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة قال حدثنا يوسف بن مسلم قال حدثنا حجاج عن ابن جريج أخبرني زياد عن ابن شهاب بهذا الإسناد مثله. قوله الريح من روح الله، wannan faɗin nasu da ya ce ar-rihu min rauhillah, min rahma, ay min rahmatihi, yana daga cikin rahmarsa ne.
Wa minhu qawluhu subhanahu wa ta'ala: wala tai'asu min rauhillah. Kada ku ɗebe ƙauna, kar ku yanke hasu daga samun rahmar Ubangiji madaukakin sarki. Ay min rahmatihi. Wa qila fi qawlihi azza wa jalla: wa ayyadahum bi ruhin min, cewa ya ƙarfafa su da rahmarsa, ay bi rahmatin, da rahmar Ubangiji madaukakin sarki. Wa ruwiya an Aisha qalat: kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama idha asafat ar-rih qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan iska ta taso sai ce: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi. Ya Ubangiji, ina roƙonka alkhairin da yake cikinta da alkhairinta da alkhairin da yake cikinta da alkhairin da aka aiko ta da shi. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Ina neman tsari daga wannan iskan da sharrin da yake sharrinta da sharrin da yake cikinta da sharrin da aka aiko ta da shi. Wa ruya an Salim bin Abdullah bin Umar an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana idza sami'a sawta ar-ra'di was-sawa'iq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ji sautin tsawa, qala, sai ce: Allahumma la taqtulna bi ghadabik. Ya Ubangiji, kar ka kashe mu da fishinka saboda abin da muka yi da yake sa Ubangiji ta yake fushi da wanda yayi wannan aiki. Wala tuhlikna bi'adabika, kar ka halakar da mu da azabanka ya Allah. Wa afina qabla dhalik. Ya Ubangiji, kai mana afwa kafin waɗannan abubuwan su zo su kama mu, kai mana afuwa mun yi laifin da ma muka cancanci wannan. Wa ruya ibn Abbas qala: ma habbat rihun qattu illa jatha an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da iska ta taso mai ƙarfi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gurfana ala rukbatayhi, bisa gwiwoyinsa, wa qala, ya ce: Allahumma ij'alha rahmatan wala taj'alha azaban. Ya Ubangiji, ka sa ta zama iska ce ta rahma, kar ka batta ta zama iskar da za ta zo ta azabtar da mu. Wa qala: Allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha rihan. Ya Ubangiji, ka sa ta ta zama riyah, mana riyah wacce take an harhaɗa ta da iskan gabas da ta yamma, da wacce take an gwama ta, ta zama ta albarka kenan, ta zama ta ni'ima. Kar ta zama ƙeƙasasshiya wacce take falan ɗaya ce, da irin ta Allah yake azabtar da wato ainihin mutane. To ya Ubangiji, ka sa ta zama riyah, riyahan wala taj'alha rihan. Qala Ibn Abbas fi kitabillah, Abdullahi Abbas yake cewa abin da ya zo a cikin littafin Allah Alqur'ani mai girma shine: inna arsalna alaihim rihan sarsara, ja mun aika musu da iska mai bakaki wacce ta ɗauke su lokaci waɗannan kwanaki din. Da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce: arsalna alaihim riha laqim, mun tura musu kuma iska wacce take bakarara. Bakararan iska yi ce kaga guda ɗaya kenan, wacce falan ɗaya. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce: wa arsalna riyaha lawaqiha, muna aikawa da iska ta zama mai barbara. Iska tana zuwa, yana daga cikin aikin da iska take yi, tana zuwa ta yi barbara, wato tsakanin iskan ita kanta ta hada da wannan da wannan da wannan iskan, sai su ba da wani abun amfani, ko kuma ta zo ta hada iska ɗin da girgizai, sai su yi barbara, sai su yi nauyi, sai ruwa izuba. Ko kuma wa arsalna riyaha lawaqiha, idan muna aiko da iska ta zama lawaqih wacce za ta yi barbara, shine yadda Allah madaukakin sarki ya halicci komai, wa min kullin khalaqna zawjayn la'allakum ta komai zawjayn ne, namiji da mace ne. Kuma namiji baya haihuwa, kuma macensa ba ta haihuwa, ba za ta taɓa fitar da abin da za a amfana da shi ba sai da namiji. Ba nan ba fa mutane ake magana ko dabbobi da aka sani, har tsirrai abin da yake faruwa da su kenan. Abin nan Annabi sallallahu alaihi ya ga a Madina ana buga kilili, sai ce: a me haka kuke yi? Ku bashi mana, ba fitowa zai ba. Sai suka bashi, ba su buga masa kilili ba, sai dabinan ya fito a yamushe, a tattamushe. Sai manzo Allah sun ce: me ya sami dabinan nan kuma haka? Sai suka ce: Rasulullah, ai ba a yi masa killi ba ne. Ce: me yasa ba ku yi masa ba? Ce: ai muna yi. Kace me yasa muke wahalar da kanmu muna yin killi ko da Ce a wannan sai ku gaya mu cewa haka tsarin wannan abu ne na duniya, abu ne na khibra, ƙwarewa yau da gobe da kuka sani. Saboda haka sai ku ce min ga yanda abin ke. To wannan kilili din, abin da ake yin kilili da shi shine dabino namiji bayan yaya. In ka shuka shi ka sami ganye da ici, amma ba zai maka yaya ba. Amma yana da wani fure a jikinsa kuma da zai fitar, wanda ita kuma ta matar dabino ba za ta taɓa fitar da 'ya'yan dabino yadda ake so ba, sai an ɗauko wannan furen an jiƙa shi an bubbuga a jikin wannan ta matar dabino ɗin, sai ta fitar da 'ya'ya mai kyau. An yi musu barbara kenan. Domin ba yi haka ba kuma ba zai fito ba. To shi abin nan bishiyar dabino, kun ga da ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misalin mumini ko, saboda tsayawanta kyam. To ita tana buƙatar sai an mata da kanta, sai mutum ya yi mata. Sauran bishiyu fa da suke daji, kuma muna gani, ka je daji ka ga mangwara, ka ga tsada, ka ga goba, wa yake musu wannan barbaran? Kuma akwai namiji akwai mace. To shine wa arsalna riyaha lawaqiha, sai Allah ta'ala ya turo iska mai ƙarfi babba babba, sai ta ɗauko furan namijin, sai ta je ta saka a jikin bishiyar da take ta mace, sai 'ya'yan itatuwan su fito. Ta iya yiwa wasu a ce wani ma iskan bata kai ba. Malaman masana abin nan tsirrai, ilimin tsirrai suka ce akwai wanda kuma su lawaƙa ɗin tsuntsaye ne suke yi. In suka je suka sauka akan bishiyar da take ta namiji, kafafuwansu sai su ɗebi furannin, sai je su sauka akan bishiyar da take mace, sun yi barbara kenan. Su ma tsuntsayen ba su sani ba. Da shi ne Allah ta ya ce wa arsalnar riyaha lawaqiha, muna turo iska ta zama mai yin barbara, ta yi wa girgije barbara ya zubar da ruwa, ta yi wa tsirrai barbara su fitar da 'ya'yan itatuwa. Wa an yursila riyaha mubashshiratin, yana kuma turo da iska ta zama mai bushara. Ruya an Abdullahi bin Amr ar-riya qala, Abdullahi bin Amr ya ce ar-riyahu thamanin, nau'o'in iska da ake magana guda takwas ne. Arba'un azabun, guda huɗu na azaba ne. Wa arba'un rahma, guda huɗu kuma na rahma ne. Fa amma ar-rahma fan-nashiratu wadh-dhariyatu wal-mursalatu wal-mubashshiratu, waɗannan guda huɗu na rahma ke. Wa amma al-azabu, waɗanda suke na azaba kuma, fal-asifu wal-qasifu wa huma fil bahri, su ne waɗanda suke zuwa a cikin kogi, iska mai ƙarfi ta zo ta tantsarar da jirgin ruwa, mutane su lubi. Wasarsar wal aqim, da kuma iskan da take irin waccan da aka faɗa, wacce za ta zo mai bakaki, ta zo ta kace-kace da abu. Wal aqim, da kuma iskan da take bakarara, wanda ko jiki ta zo ta samu sai ta azabtar da shi. Wa huma fil barri, waɗannan su kuma ana samun su ne akan doron ƙasa. To wasu daga cikin malamai, kamar yadda Abdullahi Abbas ya kawo wancan maganan, sukan ce duk inda Allah ya yi amfani da rih azaba ne, amma duk inda za a yi maganan rahama da jin kai, riyah ake cewa. Sai a ce haka ne ya fi yawa, amma ba haka ba ne. Allah ta'ala ya amfani da kalmar rih kuma yana nufin abin nan rahama. Allah ta'ala ce huwa alladhi yusayyirukum fil bahr hatta idha kuntum fil fulki wajarayna bihim bi rihin tayyibatin. Kaga rihin mufrad ne, tayyibatin, wato kaga ba za ta zama ta azaba ba kenan. To sai dai a ce mafi yawa inda Allah ya amfani da riyah mubashshiratin ce, inda ya amfani da rih na azaba ne, amma kuma a wani wajen ya hada. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'ansa cewa yake in ta taso, abin da yake cikin ki na alkhairi ko abin da yake cikin ki na sharri, kenan za ta iya zama rih din mai alkhairi, tana iya zama kuma mai sharri. Babu ramyin najm, babin da yake magana akan jifan da ake yi da tauraro, yake jifan shaidanu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lish-shayatin. Haqiqa mun ƙawata sararin samaniya na duniya bimasabiha, da fitulu, hasken fitulu na taurari.
Waja'alnaha, kuma muka sanya ta ta zama rujuman lishayatin, abin da za a yi wa shaidanu rajmu in sun tafi istiraqus sam, in sun tafi su je su sato ko su kasa kunne su jiyo wani abu daga sama. Qala Qatada: wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha. Khalaqa Allahu an-nujuma li thalathin. Allah ta'ala abin da ya gaya mana dangane da taurari, ya halicci taurari su yi abubuwa guda uku. Ja'alaha zinatan lis-sama'i, ya sanya su su zama ado ne ga sama. Yanzu mutane da yawa ba su cika ganin yadda adon taurari suke a sama. Shi sa za ka gani, wato ɗaya daga cikin abin da yake sawa Turawa su tafi ƙasashen Afirka, wasu ƙasashen Sahara, inda Sahara take, ce sun tafi yawon buɗe ido, babban abin da suke son su gani dare, su ga taurari, yadda taurarin nan suke. Na farko, inda za su je ɗin ganin su yafi saboda tudu ne, inda za su gan su suna kusa da su. Na biyu kuma shine za su gansu saboda gurare ne wanda yake babu fitilu, sannan kuma sararin samaniyan yana nan a ɗabi'ansa yadda Allah ya halicce shi, ba irin wanda tururi da hayaki da me ya riga ya gurbata wato sararin samaniyan ba, ba a ganin abubuwa yadda suke fresh yadda Allah ya halicce su. To wanda ya taba ganin wannan, ya samu kansa irin wannan gurin, zai ga yadda wato taurari suke, yadda taurari, yadda Allah ta'ala ya ƙawata sama da taurari. Isa a can baya da lokacin da babu fitulu, ba kuma sanadarai da suke gurɓata yanayi ɗin, ɗaya daga cikin abin da ake faɗa a ce Sibawaihi ta tambaye shi, ta ce masa, ta ce ta kalli sama ta ga, ta ce ma ajmalas sama, sai ce mata annujum. Saboda ita ba tambaya ta yi ba a tsarin larabcin, ba tambaya ta yi ba, ta'ajjub ta yi, ka me ya kai kyan sama? Shi kuma a yanda ta yi tambaya ta yi, so sai ba ta amsa, sai ce kamar ce masa me ya ƙawata sama, sai ce mata taurari. Sai ta ce ai ni ba tambaya ne ba. Sai ce to ga yanda zaki ce. Aka gyara mata larabci. To da shi larabci ko ya ka canja wani abu, wasali ɗayan ka canja, sai ma'anan ta canja. Ja'alaha zinatan lis-sama'i wa rujuman lish-shayatin, kuma ya sanya ta zama wato abin jifa ga shaidanu, wa alamat liyahtadu biha, da kuma alamomi da za a ringa kafa alama da ita. Za a ringa ganin alamomin hanya ko alamomin lokaci ko alamomin yanayi. Ana ganin alaman hanya, mace mutumin da yake tafiya a cikin wato sahara ko cikin daji, waɗanda suka san wannan suna amfani da taurari wurin gane ina suka dosa. Wanda zai tafi Sham ya san da tauraro kaza da tauraro kaza ta ɓangare kaza yake fitowa, nan ne ɓangaren hanya. Sannan kuma tauraro kaza da tauraro kaza da taurari kaza da ake ganin su, wato waɗannan taurarin in sun fito lokaci dare ya zama an sami sulusul layl, ko an sami nisful layl, ko an sami kaza da kaza da kaza. Kaga an san guri, hanya, an san kuma wato ainihin abin nan lokaci, wani lokaci kake ciki da daddare. Ai lokacin nan ba agogo, bare kaga ƙarfe kaza ko ƙarfe kaza. Ba da rana ba ne kaga rana ta fito ta zo tsakiya ta tafi yamma ta yi, da daddare ne. So su kuma lokacin suke fitowa kenan. To sannan kuma da ita ake gane yanayin lokaci, da su ake gane yanayin lokaci cewa damuna ta fara, yanzu rani ya shigo, yanzu lokacin kaza yayi, lokacin kaza yayi, domin taurari kaza in dai ka gansu a ɓangare kaza to damuna ta faɗi. To sai a ce har yanzu ba ruwa, ya kamata a yi roƙon ruwa, domin ga taurari kaza a waje kaza, wannan ya nuna damuna ta faɗi. Abubuwa da mutane yau da gobe ba karanta musu aka yi littafi ba, yau da gobe sun san waɗannan abubuwa ɗin. Ko a baya ai mun zo mun tarar da iyaye da kakanni sun san waɗannan abubuwan. Su taurarin duk suna da sunaye a wurin su ko? Akwai kaza da 'ya'ya, akwai 'yan uku, akwai abin nan hawa hawa, haka kowanne suna da sunaye, sun san su. Sai ce in kaga kaza da 'ya'yanta sun fito, Wata tauraruwa ce mai ɗan girma da kuma wasu taurarin haka na a gefenta, sai suka kalle ta, sai suka ce musu kaza da 'ya'ya. To in ka gansu, zai ce to yanzu 12n dare ya wuce, da inda 12n dare ba ta yi ba su fito ba. Suna ganin su sun san 12n dare sun. In kuma ka fito ka tashi ba gansu ba kuma 12n dare ya wuce, to yanzu ana dab da ketowan alfajir. To haka duk gaba ɗaya a lokacin da ba fitilu, ba sami abin da fitilu, ana ganin waɗannan abubuwan, sun sani, sun san waɗannan taurari suke kalla, suna gane lokacin da suke ciki. To kaga kenan wabin najmi hum yahtadun. Faman ta'awwala fiha bighairi dhalika akhta'a haddahu, wanda duk ya tafi wani abun kuma ba waɗannan abubuwan guda uku ba, mana ya tafi ya ce ko tana yin kaza ko tana kawo alkhairi, tauraruwa mai wutsiya kenan, ganin ki ba alkhairi, to wannan shi ko baya cikin musulunci. Eh, baya cikin musulunci. Ba wata tauraruwa da za ta fito a ce za a yi fitina ko za a yi yunwa ko za a yi fari ko za a yi kaza, babu wannan addinin musulunci. Ba wata tauraruwa da za ta fito a ce za a haifi wani babban mutum ko wani babban mutum zai mutu, ba a yin wannan. Wannan duk gaba ɗaya khurafat ne. Ko su Larabawa kafin zuwa musulunci suna da wannan. In sun ga wata tauraruwa sai to wannan tauraruwan tana shekara 2, 3 bata fito ba, in ta fito to akwai abin da za a yi na wanda yake mara daɗi, ko akwai abin da za a yi mai daɗi. Ce wannan babu shi, ukun nan a nan musulmi zai tsaya, cewa an yi ta don adon sama, ya gansu, ya kalle su, ya ji daɗi, Ubangiji ta'ala ya ƙawata sama da su. Sannan kuma suna yin gadi, ana yin amfani da su a jefi shaidanu da suke zuwa, wato ainihin jin abin da Allah ta'ala yana iya ya hana su, yana iya ya halakar da su, amma dan ya zama shi kansa ga ɗan adam darasi, wasu abubuwan da ake gaya masa ya gani ga sunan ma yana gani da idansa. Sannan kuma mutane su yi amfani da su wajen sanin lokuta ko yanayi. Wa adaa nasibahu, ya tozartar da rabansa. Wa takallafa ma la ilma lahu bihi, ya dora kansa abin da bai da ilimi a kansa, domin samun alkhairi ko sharri wannan na Allah madaukakin sarki ne. Zubar ruwa ko rashin zubar ruwa, yawansa ko rashin yawansa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutanen sun waye gari suna masu imani da Allah, wasu kuma sun waye gari suna masu kafirce masa. Waɗanda suka waye gari suka ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, wanda an mana ruwa, falalan Allah da rahamansa ta sa an mana ruwa, to waɗannan sun imani da Allah da manzansa. Amma waɗanda suka waye gari suka ce ai dama tun da na ga tauraro kaza jiya na san za a yi mamakon ruwa yau, to wannan ya kafircewa Allah madaukakin sarki, domin ya jingina wani aikin Allah zuwa ga wani tauraro. قال أخبرنا أبو الحسن علي بن حسين الجويني قال أخبرنا أبو محمد محمد بن علي بن محمد بن شريك الشافعي قال أخبرنا عبد الله بن محمد بن مسلم أبو بكر الجرذبذي قال حدثنا أحمد بن حرب قال حدثنا أبو معاوية عن عاصم عن ابن سيرين قال كنا مع أبي قتادة على سطح. Wata rana muna tare da Abu Qatada akan wani rufi, kan wani bene hakan. Fanqadda najmun, sai muka ga wato wani tauraro yayi wannan jifa din, yayi wuta, ya fashi, yayi wuta. Fa atba'nahu absarana, sai muka bi shi da kallo. Fa nahana, sai ce man Abu Qatada sai hana, ya ce ku daina yin haka. Wa qala la tutbi'u bi absarikum, ce ku daina bin irin wannan abin da idanuwanku. Fa inna kunna nunha an dhalika, mun kasance lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana hana mu yin haka. Saboda me? Saboda yana iya cutar da ido. Shi ido yana da yanda Allah ya halicce shi da abubuwan da ya saka na kallo a cikinsa. Waɗannan abubuwan suna kafin su yi abu suna samun shiryawa, kamar yadda sauran gaɓoɓi suke. In misali zaka kunna fitila, ka sa a ranka zaka ga haske, sai idan ka yi shirya ganin hasken. So in hasken ya zo ba zai cutar da shi ba. Amma idan ya zama kawai kana zaune baka da tunanin ganin, sai ka ga haske, to sai ka ga idan ya daina gani, sai daga baya sai ganin ya dawo ko? Eh, to saboda bai shirya ganin hasken ba, shi sa da ya zo masa kwatsam sai wannan abin ya tafi. An ce a can baya waɗansu wani suna so su makantar da mutane, abin da suke kenan, zai sa mutum a cikin duhu.
Sai suna yana cikin duhun, sun sa daman fitilu masu ƙarfi a wurin, kawai yana zaune sai su kunna fitila. To wanda daga lokacin ba zai sake gani ba, saboda ƙarfin hasken da ya izo ɗin ya haska idan nasu, sai in ganin ya tafi bai shirya ba, ba zai ma sake dawowa ba. To kaga irin wannan abin na tauraro, mutum ba shirya ganinsa yake ba. Saboda haka idan ya zama mutum yana bin ganinsa, yana iya yiwa ya zama idansa ya sami matsala. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan ba, ya hana mutane su bi wannan abin, su kura masa idon suna kallo. To amma daga baya kuma ilimi ya tabbatar da cewa ga yanda abin yake faruwa. Na ɗaya. Na biyu kuma, ai azaba ce ake, shaidanu ne ake jifansa. Saboda haka menene zaka tsaya kai wato ainihin kallo? Sai dai zama ka ɗauki darasi, ka tabbatar da abubuwan da Allah madaukakin sarki ya gaya maka dangane da tauraro da abin da yake. Wa akhbarana Abu Sa'id al-Tahiri قال أخبرنا جدي عبد الصمد البزاز قال أخبرنا محمد بن زكريا العذافري قال أخبرنا إسحاق الدبري قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن أيوب عن ابن سيرين قال تعشى أبو قتادة فوق ظهر بيت لنا. Abu Qatada ya zo da daddare yana cin abincin dare akan wani bene a gidanmu, saman ɗaki. Farumiya bi najmin, sai aka yi jifa da wani tauraro. Fa nazarna ila, sai muka kalla. Fa qala la tutbi'uhu absarakum, ce ku daina bin wannan hasken da idanuwanku, fa inna qad nuhina an dhalika, don an hana mu yin haka. To wannan Allah ta'ala ya ce ja'alnaha rujuman lishayatin. Kuma tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ana yi ko? Kuma a lokacin nan Allah ta'ala ya gaya mana cewa su shaidanu suna zuwa tafiya sama su jiyo abin da za a saukar ko abin da ake tattaunawa, sai su dawo sai su jefa wannan kalmar wa bokaye, sai bokaye sai su hada su gauraya da ƙarya guda 100. In suka samu wato wata ma'aluma, information guda ɗaya, sai su hada ta da ƙarya guda 100, sai zama wannan gaskiyar guda ɗaya in ta faru, kai kuma sai ka makance duk abin da ya biyo baya ka ce haka ne, saboda kaga guda ɗaya da aka faɗa maka ya tabbata. To lokacin da Allah ta'ala zai fara saukar da Alƙur'ani, to sai aka sa tsaro na musamman, domin inda waɗannan za su iya ji zuwa su jiyo aya ɗaya, to da Annabi sallallahu alaihi za su iya kare tahaddinsa kenan, kalubalen da yake da Allah ya ce fatu bi suratin min mithli ko. Idan da za a saukar da wata aya guda ɗaya, eh, Annabi zai karanta ta ce dakata ma, mun san wannan aya. Sai ce to faɗe ta, sai su faɗi, sai su karanta ta saboda sun jiyo. Kuma Annabi sallallahu ba zai ce ba ita bace ba, zai ce ita ce. Zai ce a to ashe mu ma mun sani. Saboda haka zai zama Qur'ani kenan ba mu'jiza ba. Annabi sallallahu alaihi kafin a ga masa wani ya ji. To shi sa da za a saukar da Alqur'ani sai Allah ta'ala ya sa ƙarin tsaro. Su da kansu aljanun ba su san, shaidanun ba san me faru ba. Kawai dai wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Mun tafi sama don mu kasa kunne mu je, sai muka tarar an cika ta da harasan, tsaro, shadidan mai ƙarfi, wa shuhuba da dalma. Ita wannan taurara shi suka ce ai yanzu abin da yake faruwa, faman yastami il'ana, duk wanda ya je ce zai kasa kunnensa yanzu, ya ji lahu shihabar rasada, zai ji wani harsashi na dalma wanda zai narka shi. To shine suka dawo, me yake faruwa? Ana suna ta tattauna, kai kamar mutum ne ya fita titi sai ga sojoji da 'yan sanda da me an ai kaga to me yake faruwa kuma, me yake faruwa? Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Ce ba mu sani ba, wani sharri ne kuma aka yi wa mutanen da suke ƙasa tanadinsa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu yayi nufin shari'a ne a gare su, zai saukan musu da wata shari'a. Da duba shaidanu ba sai da suka yi ladabi ga Allah.
Sai da suka yi ladabi suka ce wa anna la nadri asharrun urida, ba su jingina shi zuwa ga Allah ba, biman fil ardi, amma da suka zo rashadan sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada. Duk wani abu wanda yake ba mai kyau ba, kar ka jingina Ubangiji ba, kar ka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan in haka ne zai shaydanu ma sun fi ka ladabi da biyayya kenan ko. Dan gashi da su magana Allah ba su jingina masa sharri ba, ce ko sharri ne aka yi nufi da waɗanda suke kan ban ƙasa, ko kuma wani alkhairi ne Allah ta'ala zai saukar musu. To sai zama wannan ba yadda za su je wahayi, shi sa sai Alƙur'ani ya zama mu'jiza. Allah ya kalubalance su ce ku zo da irinsa, in ba za ku to ku zo mana da sura guda ɗaya, ba ku kawo ko aya. Allah ya ce musu kuma qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Kuma suka hakura. To duk iya ƙarshen hanyar da za su yi bi kenan su sa shedanu. Ya ce to ku haɗa ma, an san da suwa kuke haɗawa, ku haɗa hadda su ɗin, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku gani in za ku iya. To ba za su iya ba, saboda su da kansu ga abin da suke ba da labari kenan. Waɗanda suka je suka gani suka dawo suna kashe din waɗanda ba su je ba. Cewa fa man yastami la'ana, in yanzu kace zaka je saman nan, to sai malamai suka ce to yanzu da wahayi ya yanke fa, suna zuwa su ji ana jifan su kuma. To shine aka ce malamai suka ce ai ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama din ba su daddara ba, ai shine shedanci din. Mana tunda ai an sa ana ganin, ba ana ganin rujum din ba, kenan suna ƙoƙarin zuwa ko lokacin, sai dai in sun tafi din ko waɗanda ba san labari me yake faruwa ba ne ba, ko kuma sun samu labari bari dai su gwada su gani, ana ganin waɗannan abubuwa din. To kaga in dai sun gwada a lokacin da ake saukar da wahayi, to bayan wahayi min babi aula. Ta ko bayan wahayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wahayi ya yanke, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga mahaliccinsa, za su ci gaba da yi kenan. Saboda haka sun ci gaba da yi. Kuma wannan Imam Zuhri ya fitar da cikin hadisin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tambaya cewa to da me da me waɗannan suke zuwa jice Ubangiji madaukakin sarki in ya yanke wani hukunci, to sai zama mala'iku suna tattauna wannan hukunci cewa za a yi kaza ko abu kaza zai faru ko to su sai su je su sato wannan ji. To ba ma maganin abin da ba, kuma Allah ta'ala yana ci gaba da al'amuransa ko yana ci gaba da yanke hukunce hukunce. Saboda haka za su ci gaba da ƙoƙarin jiyo me yake faruwa. To kuma su kuma waɗannan abubuwan da aka saka waɗanda za su dalma ɗin za ta ci gaba da wato ainihin cako su. Saboda haka wannan sun ci gaba kuma wannan aikin ya ci gaba, shi yasa har yanzu ake gani. Babu sujudi inda huduthi aya, babin da yake magana akan mutum yayi sujuda idan wani al'amari ya faru. Wato wannan shine ke bawa mumini cewa ga mafita duk lokacin da wani abu ya zo na firgici ko tashin kuma zuwa ga Allah. Kaga waɗanda ba su da wannan sai su rikice, sai hankalinsu ya tashi duk faɗin duniya, sai mutum ya ce na rasa inda zan sa kaina, ɗan kansa ba a faɗin duniya gaba ɗaya ce ya rasa. To shi ne ka komar da shi zuwa ga Allah, kan da ka saka shi sujuda, kai sujuda, nan ne inda musulunci ya ce maka ka koma. To wannan kaga tsari da gata na musulunci kenan. In ba haka ba ga mutane nan in abu ya zo musu sai ga sun rikici. Yanzu duk ƙarfi da fitina da yanda suka fitini mutane Faransa, ga yanzu abin da Allah ya turo musu ba, kuɗin cizo, kuɗin cizo, dan kuɗin cizon nan da kake ganin sa ya zo ya addabi sun rasa inda za su saka su, saboda ba ƙwaya ɗaya ne ko ƙwaya biyu ba, ko baka ga a ɗakin ka ne kawai zaka wayi gari ka gan shi, ba wai ka rufe ƙofa ko menene ba, wani ɗakin ma a rufe yake, amma a buɗe ƙofa kuma sai a gan shi. To kaga yanzu su tunanin su zai tafi wani saboda ba shari'a ta addini. Amma in musulmi ne duk abin da ya zo masa sai ya koma ga Allah, sai kaga Ubangiji madaukakin sarki ya kawo masa mafita. Wannan shine tarbiyyar da musulunci yake bawa mabiyansa, Kuma tarbiyyan da malamai suke ɗora mabiyansu a kai kenan, kuma ya kamata su yi. Wato ina tunawa, Allah ta'ala ya gafarta mana, sau da yawa idan muka wani abu ya faru a ƙasa, ko a ce an ƙara kuɗin man fetur, ko an ƙara kuɗin wuta, ko irin waɗannan abubuwan, hankalinsa yana tashi, saboda yana kallon cewa yaya mutane za su. Kowa shaida ne kuma in ya ji yadda yake magana akan irin waɗannan abubuwa ɗin. Amma a lokaci guda kuma yana canja mana tunaninmu. Dan zaka zo ne ka ce ga abu kaza, ga abu kaza, gwamnati ta yi kaza, ta ce kaza, ta ce kaza, sai ce to duniyan hannunsu take ci. Rayuwar da kai daga lokacin da aka haife ka zuwa yanzu, kai ka shirya ta? A ba ni na shirya ta ba. To yanzu kana so ka shirya ta yanzu ne zuwa gaba? Shi a'a. Waye shirya maka wacce kai zuwa yanzu? Allah ne. To waye kake so kuma ya shirya maka ta yanzu zuwa nan gaba? Shi Allah ne. Shikenan sai ka ji kuma hankalinka. Sai aga kuma wani abu daban. Ko bayan da za a yi Allah madaukakin sarki ya bar bayinsa cikin wannan azaba da wahala, wasu tsirarun mutane su kankame, su katange al'amura. Allah ya sauko da mutane arzikin da ya kamata su huta, su sami sauƙin rayuwa, ku ku hana, ko kuma ku zauna lafiya. Wallahi bai yiwa, bai taɓa yiwa su zauna lafiya. Kuma Allah ba zai bar bayinsa haka ba, sai ya kawo musu wani juyi da za su sami sauƙi ne. Abubuwa nawa ne ya su gabaro, ko mutane suna so, ko shugabanni suna so, ko ba su so, ai bayi bayin Allah ne. Wani ba Allah ce ba ni babban jin daɗi na ina sallah in zo in ce subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, Ubangiji na al'ala, al'ala mafi girma. To wanda yake da wannan ba sai kwantar da hankalinsa ba. Kai ma ka sani abin da ake maka, bare shi wanda yake maka din shi ya halicce shi. Kuma duk abin da kake ciki na azaba, na wahala, na me, wani ka sani. Ba mamaki akwai wasu wata fitinan da aka kulla maka ma baka san da ita ba. Amma wancan da kake cewa rabbi, ya sani ko bai sani ba? Ya sani. Saboda in ka gani ma ya bari wani abu ya zo ya cutar da kai, wani abu ya zo azabtar da kai, wani akwai manufansa, akwai hikimarsa. Mai da al'amarinka zuwa gare shi, sai ka gani hankalinka ya kwanta. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا إبراهيم بن الحكم قال حدثني أبي عن عكرمة قال سمعنا صوتا بالمدينة. Mun ji wani sauti ana tattaunawa ko kuma alamun dai wani abu ya faru a Madina. Wa qala Ibn Abbas, sai Abdullah ibn Abbas ya ce ya Ikrima, ya ce dalibin sa Ikrima, undur ma hadha as-saut. Ikrima, je ka duba gani mene wannan hayaniyan da nake ji. Qala fa dhahabtu, sai na tafi, fa wajadtu Safiyata bint Huyay imra'at an-nabi sallallahu alaihi wasallam qad tuwfiyat. Sai na samu cewa ashe Safiyatu bint Huyay mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce ta rasu. Qala faji'tu ila ibn Abbas, nace sai na zo wurin Abdullah dan Abbas, fa wajadtuhu sajidan, sai na same shi yayi sujuda. Walam tatlu'u ash-shamsu ba'd, a lokacin kuma rana bata fito ba, a lokacin da aka hana yin sujuda ne, ai ba a yin sallah, ba a yin sujada idan aka yi bayan sallah asuba kuma har sai rana ta fito ta daga ko, domin wannan lokacin da masu bautan shedan suke, lokacin su kuma suke masa sujada. Faqala la la umma, faqala ya la umma laka. Sai wato a nan a wannan riwayan bai ka akwai abin da iyanki a nan, shine shi Ikrima da ya dawo ya ga Abdullahi Abbas yayi sujada, sai ce ya Ibn Abbas, ya za ka yi sujjada a lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya hana yin sujjada, rana bata hudo ba? To shine da ya dago ya ce masa, a ka ganka nan, alaysa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to baka sani ba ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza ra'aytum ayatan, in wani abu ya faru, fasjudu, ku yi sujuda.
Fa ayyu ayatin a'zamu min an yakhrujna ummahatul mu'minina min bayni azhurina? A wato to wace aya ce ta kai girma a ce muna zaune a raye kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya suna barin mu, wa nahnu ahya, alhali mu muna raye? Ce ai wannan ma musiba ce, wannan ma abin tashi hankali ne da ya kamata ya ce mutum yayi sujuda. Hadha hadithun hasan gharib, wa Ibrahim bin al-Hakam bin Aban al-Adani min ahli al-Yaman sakatu anhu. Qala Yahya bin Ma'in huwa da'if. To malamai sun tattauna dangane da hadisin cewa mutum zai iya yin sujuda in wani abu ya faru. Kenan ana yin sujuda, sujudu shukuri, ana yin sujud in wani abu na tsoro ya faru. Wasu ka fassara da sujud din cewa tunda sujud tana zuwa a cikin hadisi da ma'anan sallah, ana nufin sallah ke, to duk zai iya ɗauka. Wasu kuma suka raba guda biyu, suka ce idan abin da ya shafi sama ne, rana, wata, to sallah ake nufi. Amma yan abin da ya shafi kasa ne, to sujuda ake nufi. Sun hada abubuwa din guda biyu kenan. Allahumma adina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man hadayta wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.